Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Marabi, eh? Wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki, to akwai alamun nasara, za mu samu nasara.
Ilu, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu.
Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi.
Me ya kamata mu yi ne yanzu?
Wannan tunanin nake ni, Marabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa?
Data kuma? Data daga ta nan birjik a ko'ina, wata data ba inganci, wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gasu nan gasu nan dai.
Sunna Data.
Ka ji abin da na ji kuwa?
Na ji mana. Wuri wannan ce mafitar. Babu mamaki.
Amma gaskiya datan ku na da sauri sosai.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Duba gani an tura.
Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai.
Zan kawo muku sauran abokaina.
Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillahi, Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burukanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauƙi, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka.
Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyin.
Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTime da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin pin ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isassun saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci.
Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya. Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Sarki! Sarki kafin lillahi! Sai da ku! Yawa! Sarki kafin lillahi!
Ko da kaya sun yi nauyi a motata, ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD 50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gonata tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗinku.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida, da Ipcon Ultimate HD 50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Gabatar muku da Asad Sacks Industry. Babban burinmu shine samar muku da buhunhuna masu inganci da aminci.
Muna da buhunhuna kala daban-daban, kama daga buhunhunan woven polypropylene da buhunhunan leda masu lamination. Muna da mashin da yake yin printing BOPP tare da yin lamination ɗinsa a jikin buhunhuna.
Da kuma buhuna masu ɗauke da tambari da kuma masu inganci da ƙwarin gaske domin masana'antu. Asad Sacks suna da Combatex mashin domin saurin aiki, kai tsaye kera muku buhu masu kalmasa irin ta buhun siminti, wato block bottom bulb. Muna iya buhuna masu ɗaukar nauyin kilogram 25, kilogram 50, kilogram 70, kilogram 80, kilogram 100 har ma da kilogram 250. Dukkan buhunan mu ana yin su ne da inganci tare da la'akari da yanayin abin da za a yi da su domin jure lodin kaya masu nauyi ko kuma doguwar ajiya ko ma doguwar tafiya.
Muna kuma iya ƙera buhunhuna bisa buƙatar abokan cinikinmu kamar girmansa, nauyin da zai ɗauka, ko kuma buga muku irin ƙira da kuma tambarin da kuke buƙata musamman wanda ya saba da sauran buhunhunan.
Muna iya karɓar ƙananan oda daga 'yan kasuwa na gida da kuma manyan oda daga dillalai ko ayyukan gwamnati da kuma kamfaninnika. Haka kuma duk girman oda muna kiyaye ingancin buhunanmu da kuma isar da shi akan lokaci.
Asad Saks Industry muna nan a Sheikh Nasir Kabara Estate, Amana City, Zaria Road a Kanon Dabo, Najeriya.
Asad Saks Industry, kamfani na gida mai gogayya a ko'ina a duniya.
Badiya. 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 Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa ba zan canza ba.
Ka juyo ka kalli fuskata mana.
Bari maganar ki. Kuma menene na sauraron ki.
Yanzu shi kenan. Da ni da kai a gidan nan kenan ka daina kallon fuskata? Mun daina haɗa ido da kai kenan kake nufi ko me?
Ki min uzuri zuwa wani ɗan lokaci. Ki bari in kore abin kunyar da na aikata tukunna don samu ƙarfin gwiwa. Saboda yanzu idan na ɗaga idona na kalle ki, idanuwana da kansu za su ce na zalunce su. Saboda idan na kalle ki za su iya kafewa kwata-kwata ma su daina gani.
Abu ɗaya tak nake son ka min.
Faɗi maganin ki koma menene.
So nake ka bani labarin Rashida.
Da za ki taimake ni, ki amince min da mun shafe duk wani labari da ya shafi wancan yarinya.
Gaskiya, ni dai ina son in ji labarinta. Don Allah ka daure ka faɗa min.
Me yasa kike son jin labarin Rashida?
Saboda a yanayin yadda na kalli yarinyar nan, tabbas ba halinta ba ne. Saboda na ga firgici da tsoro a tattare da ita. Wa'inda suka saba aikata irin wannan abin, babu ruwansu ko a jikinsu. Dan na zo na kama ta da mijina, hankalinsu ba zai tashi ba. Amma ita, na lura da ita hankalinta ya yi mummunan tashi akan abin nan.
Hakikanin gaskiya, Rashida ba ta taɓa aikata kwatankwacin abin da muka aikata ba. Don kafin ta amince da ni, sai da muka yi ta sa'insa da ita. Kuma ni ne mutum na farko. Badiya, don Allah don Annabi, mu bar wannan maganar da Allah.
Munafunci dodo ne tun da yana kai ƙarshen mai shi. Mu ɗau fuskar addini don wata rana ba al'ada ba.
Ina son in san inda kuka haɗu da ita. Ya aka yi har ta zo gidan nan?
Ki haƙuri mana.
Ki daure mu bar magana. Mu shafa tarihin yarinyar nan tunda kin ce kin yafe min. Idan har kika ci gaba da yi min tambayoyi a kanta, wallahi zan yi tunanin cewa baki yafe min ba ne.
Na yafe maka har abada. Amma kawai ina son in sani ne, a ina kuka haɗu da ita? Don Allah ka yi haƙuri kada ka fita. Kawai so nake in san inda kuka haɗu da ita. Me kai mata, me ka faɗa mata, yaya aka yi ka ja hankalinta har ka kawo ta cikin gidan nan, cikin ɗakinka?
Idan na faɗa miki za ki daina min maganar ta har abada?
Insha Allah, ba zan ƙara yi ba. Promise.
Lokacin da na karɓi kwangilar aiki na ɗakunan ɗalibai wanda yake a jami'ar tarayya na Dutse, a lokacin na haɗu da Rashida. Wani lokaci da yunwa ta dame ni, masu kawo min abinci ba su kawo da wuri ba. Sai na je wajen wani cin abinci da ke cikin makarantar wanda ake yaban abincinsu sosai. A wajen na fara ganin Rashida.
Nawa ne kuɗina?
35.
Transfer ne.
Okay. In kira miki account? Ko kina da shi?
Bari ya buɗe sai in tura ni. Ko ga kuma.
Gashi ki cire kuɗi na, ki haɗa haɗa na.
A'a wallahi ka bar shi.
A'a, bakin ciki zaki mun na samun lada?
Da dai ka bar shi. A hakan ma Allah zai baka ladan niyya.
To a wani hadisi?
Haka na ji ana faɗa a gari.
Kin ga malama, ki bar ni in samu dahir, kada ki haɗa ni da sashi faɗa.
Na gode.
Ba damu.
Yanzu kana da mata har da ɗa? Kuma shine kake so ka ɓata lokacinka a kaina?
Au, ɓata lokaci nake yi? Maganan ki fa tana nuna kamar ba za ki taɓa auren mace mai mata ba kenan.
Ba haka nake nufi ba, amma dai gaskiya zai yi wuya.
A to ai in dai wuya zai yi ba wai yiwuwa ne ba zai ba. To ki bar ni in gwada. Saboda ni dama komai a rayuwa bana son a ce na samu cikin sauƙi. Ko da kuɗi ne kuwa, ballantana mace irinki mai daraja, nagarta, kyau.
Kai dai.
Ni ne?
Ka iya jan hankalin mata.
Ina na iya jan hankali? Ni daga baki ɗaya rayuwata ina ganin ke ce mace ta biyu da na taɓa gwada jan hankalinta. Daga ke sai matata. Me kike karantawa ne a makarantar nan?
Computer science.
Ah, masha Allah. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin.
Insha Allahu, zuwa gobe ina kan hanya. To, na gode. Sai Allah ya shigo da ni. A gaishe min da su Amira. All right, to. Love you too. Na gode, sai na dawo. Ina fatan dai wannan wayar da na yi baki ɗauke ta a nufin cin fuska ba ko?
Me yasa zan ɗauke shi a matsayin cin fuska? Matarka ce fa.
A to ai kin san wasu matan tun daga waje suke kishi da matar da take cikin gida.
Ai ba ni ya kamata in kishi ba, ita fa ya kamata ma fa ta kishi.
Idan har Allah ya nufi aurena da ke, Rashida, ina tabbatar miki da cewa sai dai ke ki kuka da ni, amma ba dai da Badi'a ba.
Wasu matan fa ba a gane halinsu sai an shiga daga ciki.
Na san komai akan Badi'a.
Mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata. Kuma tana amfani da iliminta na addini sosai. Don kullum tana tunasar da ni. Ta san cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bai wa ɗa namiji dama ya yi aure har biyu, uku, har zuwa huɗu.
Idan za ka yi adalci kenan.
Au, Allahu akbar, ashe ke ma kin haddace shafin. Kamar yadda sauran mata kuma kowace ta haddace shafin da lambar ayar ma. Saboda na yanke shawarar ba zan aure ta ba.
Me yasa?
A baya na zaci idan na tashi aure ba za ki damu ba, kuma hankalinki ba zai tashi ba. Amma da na tashi miki maganan aure cikin hikima, sai na fahimci irin amsoshin da kike bani. Kamar suna nuna cewa muddin na yi aure, to ba za ki taɓa samun nutsuwa ba.
Amma Abban Amira, ka san cewa ba zan taɓa hana ka aure ba ko?
Na sani, amma Badi'a, na fahimci idan na yi auren hankalinki ba zai kwanta ba.
Gashi kuma kana son ta sosai.
So, so sosai? Ke kaɗai nake yi wa so sosai. Amma idan kika ce ina son aurenta, na yarda da hakan.
Ai in baka son ta ba za ka iya cewa za ka aure ta ba.
Ki yarda da ni. Irin son da nake miki ba zan iya kowace 'ya mace ba.
Me dalilin ta na zuwa har gidan nan?
Rashida tana so na sosai. Kuma bayan na ɗauke ƙafa, ta damu matuƙa. Kullum kira da saƙo akan don Allah tana son ganina. Ƙarshe dai ta ce min kawai za ta zo Kano, kawai don ta gani ta juya a ranar. Da farko na zaci ba za ta iya ba. Amma kwatsam kawai sai ta kira ni ta ce min ga ta a Kano. Shaiɗan da ya haddasa haɗuwana da ita tun farko, shi ya jawo ta Kano kawai don ya cimma manufarsa.
Amma kuma baka hana ta zuwa ba.
Wallahi ban san dalili ba. Na so na yi hakan, amma kuma wallahi sai na ji ni ma kaina ina son ganinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifina ne.
Kuma sai ta zo.
Tana zuwa, kawai sai shaiɗan ya ci gaba da saƙa min abubuwa. Ƙarshe dai, astaghfirullah. Me kike nufi?
Tsantsar zafi gubar so mai saka kukan masoya.
Assalamu alaikum. Rashida.
Eh.
Yanzu ki faɗa min me ya same ki?
Ba komai, Umma.
Ba komai? Da an tambaye ki, ki ce ba komai, ki ba da haƙuri, to kar ki fara, kar ki bani haƙuri don ba zan ɗauka ba. Tun da kika dawo daga Kano, abincin kirki baki iya ci ba? Eh? Da can a zauna da ke, a yi wasa, a yi dariya, a yi raha, ba abin da ba a yi da ke. Amma yanzu tun da kika dawo sai dai ki kulle kanki a ɗaki. Sai dai ki leƙo, ki koma, ki leƙo, ki koma. Au, kukan ma kike yi har yanzu?
Ni ban yi kuka ba.
Ba kuka kike yi ba, kar ki rena min hankali bana. Ga idanunki duk sun kumbura. Kin ga, faɗa min me ya faru.
Na ce miki babu komai, Umma.
Ba komai? To shi kenan. Idan ta yi tsami, ma ji. Amma ni zan so ki faɗa min ko ma menene. A matsayinmu na iyayenki, akwai rawar da za mu taka idan wani abu zai same ki. Kuma babu wanda zai miki addu'a ta je da wuri kamar mu iyayen naki.
To fa babu komai fa.
Ba komai har yanzu? Ko kuma dai ƙawar taki ce dai kike tausaya mata rashin lafiyarta, tunda kin ce bata mutu ba.
A'a.
Kar ki rena min wayo mana. Wannan wani irin rashin hankali ne? Ki canza min gaba ɗaya a cikin gida, yanzu kuma in shigo in ga kina kuka, ki ce min ke babu abin da ya same ki? Kin ga, ni uwarki ce.
Idan ma kin gaya min abin da ya same ki, baki faɗi ba. Ko wani laifi kika yi, zan iya baki shawara kuma zan iya kau da kai mu ga yadda za a yi a taimaka miki. Amma ki zo ki zauna da an tambaye ki umma a girgiza kai ki ce ke ba abin da ya faru, na gaji.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri.
Ki ga ki daina bani haƙuri, kina da damar rufe sirrinki. Aikin banza aikin wofi, ana tambayanta ta ce ba za ta faɗa ba. Ai, haba.
Har yanzu baki kwanta ba?
Ido na biyu, ban yi bacci ba.
Zaton ki ni bacci nake yi? Kawai so nake ki bacci. Shi yasa ni ma na kwanta kamar baccin nake yi. Me kika duba a wayata?
Baka taɓa tambaya ta ba idan na taɓa wayanka. Hasali ma baka ɓoye min password ɗinka. So ban san me yasa ka min tambayan nan ba yau.
Haka ne. Na san ba kya min bincike a wayata. Amma dai da Allah ki daure ki samu ki bacci.
Insha Allah zan yi bacci. Bari in shiga bayan.
Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba.
Ke, idan za ki ci gaba da canza min yanayi da kuma raba hankalinki da tunani, to kai ki daina zuwa kusa da ni kina zama, ki tafi can.
Please, Aunty Rashida, wai menene matsalar? Ni ma na lura tun da kika dawo daga Kano ɗin nan ba, yadda kika bar gidan nan ba fa a haka kika dawo.
Kyale ta, kar ta faɗa mana duk abin da ke damun ke, tafi can ya cinye ki, kar ta gaya mana komai, rabu da ita.
Umma, don Allah ki yi haƙuri.
Ba zan yi ba. Kawai ki ware gefe sai lokacin da kika dawo cikin hayyacinki, sannan sai ki fito mu zauna mu ci gaba.
Umma, ko za mu faɗa wa Abba?
Ato.
Akan me za a gaya masa?
Saboda kin ƙi ki faɗi gaskiya.
Shikenan. Ni fa daman ba na so hankalinku ya tashi ne.
Eh, mu kuma muna son hankalin naki ci gaba da tashi ko? Eh to, je ki.
Umma, a ranar da muke dawowa daga Kano, motar da take gabanmu ce ta yi hatsari. Kuma mutane da yawa suka mutu a cikin motar, ba ki ga gawawwaki ba. Tun daga lokacin hankalina ya tashi kuma saura ƙiris motar mu ta faɗi.
Ke, ki mun shiru, ƙarya kike yi. Ai, aikin banza aikin wofi. Ai, haba da Allah.
Aunty Rashida.
Ita fa mahaifiya, mahaifiya ce. Ita ce ta haife ki, ta rene ki tun muna yara. Don haka ta san ƙaryarki na farko da kika fara yi a duniya. Kuma ta san ƙaryarki na shekara 7. Ta san ƙaryarki na shekara 10. Ta san ƙaryarki na shekara 15. Kai, ƙaryar da kika fara yi a duniya da kika girma ma yanzu haka ƙaryar da kika fara yi ta sani. Don haka idan za ki fito ki faɗa mata gaskiya. Ni ma na bi uwata. Mun bar ki ke kaɗai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Akwai lokutan farin ciki da kowa ke jira.
Amarya ta iso.
Lokutan da murmushi da annashawa ke cika fuska.
Wow.
Lokutan da komai ke zama cikakke.
Kin ga wani zanen lalle kamar zanen zinare?
Gaskiya ni wallahi sai na nemo inda aka yi wannan lallen.
Ai wannan lallen ba daga ƙasan nan ba, sai dai Dubai.
Wannan ai sai dai India, ya fi ƙarfin Dubai.
Kyau da inganci a lalle guda ɗaya.
Lafiya, me yake faruwa naga ana ta hayaniya a wajen nan?
Wallahi muna nan muna ƙoƙarin gano sirrin lallen amarya ne.
Gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Lallen nan yayi kyau.
Abin da ke ƙara wannan farin ciki armashi da cikar kamala kuma shine RJA Hubbi Henna.
Ƙawata, me yasa ke koya hannunki?
Na Allah ƙyale ni.
Menene yake faruwa? Haba ƙawata, gaya mun mana.
Kalla lallen amaryar nan, gaskiya duk inda yake sai na nemi shi. Kalla nuna kaman bayan tukunya.
Lallen da ke saka kowace amarya ta zamo sarauniya a filin taro.
Da ai ba sai kun je Dubai ba, sannan kuma ba sai kun je India ba. Wannan lalle da kuke gani, lalle ne namu na gida, wanda za ku iya samun shi a ko'ina a faɗin Najeriya. Sunansa RJA Hubbi.
Launin da ke ɗaukar ido.
Muna da henna cone.
Zanen da ke ɗaukaka kwalliya.
Sannan kuma muna da henna top.
Yana da rajistar NAFDAC.
Sannan kuma baya saka saɓa.
RJA Hubbi, lallen da yake haskaka taro.
RJA Hubbi Henna. Lalle da ke haskaka taro.
Alhamdulillah, kullum ina cikin ciniki saboda mashin ɗina baya kawo matsala. Ina biyan balance ɗina a kan lokaci.
Sirrina guda ɗaya ne, shine Ipcon TriStar Lubricare.
Ko nauyi, ko hanya mai wahala, ko gargada, mashin ɗina baya taɓa gajiya.
Sirri na ɗaya ne, shine Ipcon Super Oil.
Tuƙina kullum cikin kwanciyar hankali ne, babu wata damuwa, babu wata matsala. Wannan shine sirrin injina, Ipcon Super Oil 20W50.
Komai nauyin kaya, komai nisan tafiya, motata ba ta taɓa tangarɗa a hanya.
Ga sarki, sarki kafin lillahi. Sadaku! Yawa, sarki kafin lillahi.
Ko da kaya sun yi nauyi a motata, ba ta taɓa tangarɗa a hanya domin ina amfani da Ipcon Ultimate HD 50.
Wannan inji yana aiki ba dare ba rana, ba tsayawa, gona ta tana ƙara bunƙasa.
Dalili ɗaya ne, shine Ipcon Boxer Super Oil. Ga masu adaidaita sahu, ku dinga juye da Ipcon TriStar Lubricare domin samar da mafita ga keke napep ɗinku.
Ga ɗan acaɓa, kabu-kabu ko ɗan goyin irina, da Ipcon Super Oil muke samarwa abin hawan mu kariya daga dukkan tangarɗa.
Ku yi wa ƙananan motocinku juye da Ipcon Super Oil 20W50 domin tafiya cikin salama da aminci.
Doguwar tafiya da manyan motoci, babu fargaba ko ɗar da manyan injinan janareto na gida, da Ipcon Ultimate HD 50 muke ba su mamaki.
Ga manoman karkara da na birni, Ipcon Boxer Super Oil shine garanti ga injinan ban ruwanku.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A dawo lafiya.
To, Allah ya sa.
Ya Allah.
Amira, sai na dawo ko? To, amin, amin. Ki samu ki yi baccin ko yaya ne don Allah.
Insha Allah. Amira, raka abbanki.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Rashida.
Na'am, wace ce?
Badiya ce, matar Mustapha. Amma don Allah kada ki kashe wayan nan. Ina so zan yi magana da ke mai muhimmanci.
Badiya, wallahi ba zan iya magana da ke ba.
Don Allah ina son ki min kwatancen gidanku a Dutse. Amma wallahi babu abin da zai kawo ni sai alkhairi.
Gidanmu kuma?
Eh.
Don Allah, ki yi haƙuri, kada ki tona min asiri.
Tona miki asiri kuma? Ai tona miki asiri kamar tona wa kaina ne. Don Allah ki yi haƙuri, zan kawo miki ziyara.
Ki ji tausayi na, kada ki zo. Ba zan iya haɗa idanuwa da ke ba.
Ai tun a ranar na yafe miki. Amma har in kina son in manta wannan abun, to ki taimaka min ki yi haƙuri in kawo miki ziyara.
Ki taimake ni, ina so ke da mijinki ku nisance ni.
Ke dai, ki dai yarda da ni kawai ki min kwatance.
Zan tura miki saƙon text.
Na gode, ina jira don Allah.
Me za ta zo yi a wurina?
Amma zai sake mana wani zanen ko duk da dai wannan ɗin ma ya yi ƙoƙari sosai gaskiya. Yallaɓai. Yallaɓai. Ha, ina ta magana tun ɗazu amma kaman baka tare da ni.
Gaskiya dai bana tare da kai. Abin da za a yi, ka je kawai, zan sake neman ka.
But sir, amma aikin is emergency. Kuma kai ka ce a yi aikin nan a gama shi da wuri. Me yake faruwa?
Eh, ni din ne, amma dai ka yi haƙuri, zan sake neman ka.
Ko akwai abin da yake damun kai?
Akwai.
To. To koma meye ma dai, Ubangiji Allah ya canja maka da mafi alkhairi.
Amin summa amin.
Sannan kuma in akwai wani abun ka nemi ni mu yi magana.
Okay. To.
Sannu.
Yawwa, sannu. Ina Amira?
Amira tana Islamiyya a yau.
Oh, haka ne fa.
Yanzu shi kenan in ka dawo gidan nan mun daina yin yadda muke yi da kai. Ko?
Ba haka ba ne. Idan kika ba hankali za a kai wurin.
To shi kenan dai yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga abinci can na yi, ka zo mu ci.
A'a, ki bar ni tukunna, ina so zan ɗan yi kallo, akwai abin da nake son gani.
Me yasa? To, na ji, ina zuwa ne. Baban Amira, da Allah ina neman izini gobe insha Allah ina son zan je wata ziyara.
Ina ne wajen?
Ni dai kawai izini nake nema a wajenka, ba sai ka san inda zana ba.
Ina so ki bani tabbaci guda ɗaya kafin in baki izini. Ki tabbatar min da cewa inda za ki je ɗin alkhairi ne zai kai ki, kuma ba za a samu ɓacin rai a wurin ba.
Kai ma ka san Abban Amira, ai sharri ba zai taɓa fidda ni ba. Alkhairi ne zai kai ni, kuma ina da tabbacin cewa inda za ni in Allah ya yarda ba za a ɓata min rai ba.
To amma wajen dangi ne ko ƙawaye?
Abban Amira, kawai izinin ka nake nema, ba sai ka san inda za ni ba.
Ba damuwa to, na baki dama.
To na gode.
Mummy zan raka.
Ke ma aikin san tare za mu tafi, babu inda zan je in ƙyale ki. Kin ji?
Wa alaikum assalam. A'a, Wai har yanzu bata gama girkin ba ne?
Ni ma tambayan da nake ta mata.
A'a, ‘yan mata adon gari.
Ita ba na amsa, wai ta zo za mu gaita.
Wai ni ban tambaye ki, wai wace irin ƙawa ce wannan? Da kike taima wannan hidiman? Duk cikin ƙawayenki bana jin akwai wacce ta kai Khadija, amma baki taɓa maka ita Khadijan irin abin da kike wa wannan ƙawar taki ba.
Ku dai kawai ku bari in ta zo za ku ganta.
To, amma har yanzu ai baki saki fuska ba yanda na saba gani. Kuma sai ƙoƙari sai shirye-shiryen tarbarta kike yi, yaya haka?
Ku dai jira dai kawai ta zo.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, barka da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ai tun ɗazun ƙawarki take ta shirye-shiryen zuwanki. A'a, ashe da 'yan rakiya aka zo. To ya sunan nata?
Sunanta Amira.
Ah, Amira, an sha hanya, to zo ku shigo ku zauna. Sannun ku da zuwa. Eh, kawalli kawalli.
Ina wuni, Hajiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah, ya kuka baro gida?
Wallahi lafiya.
Sannu.
Yawa yawa.
Ai na zata ma sai azahar za ku ƙaraso.
Ai sammako ne, saboda yau nake son na koma. Kullum ina ta cewa zan zo zan zo, na ce bari dai yau in taso in zo domin in goge laifi na. Dama kin ce ban taɓa zuwa wajen ki a Dutse ba.
Eh, gaskiya kin yi ƙoƙari. Mu shiga cikin ɗaki ko?
Ta.
Nasir.
Na Umma.
Wannan ba ƙawar Rashida ba ce.
Ni ma na fuskanci haka.
Don tun da ta shigo ban ga shauƙi da murnan shigowan ƙawa a tattare da Rashida ba. Tun da Rashida ta dawo daga Kano ni ban gane mata ba. Kuma ita wannan ɗin kaga daga Kano take. Ku sa ido kan zuwanta ya haifar da wani abu, don Allah.
Insha Allah.
Ina jin ka. Malam, zuciyata a cike take da damuwa. Hankalina ya tashi. Wallahi malam, ji nake kamar in mutu kawai in huta saboda wannan abin kunya da na aikata.
Subhanallah.
Wallahi malam, na rasa ta yadda aka yi na aikata wannan mummunan abu. Ba halina ba ne. Kuma ban san yaya aka yi ba har wannan abin ya zo ya faru ba, ban kuma taɓa kawo raina cewa zan iya aikata.
Subhanallah, subhanallah. To kai Mustapha, ai wannan abu da ya faru da kai, da sai ka bar ma kanka kawai. Ka bar wannan sirri daga kai sai iyalanka, sai kuma ita wanda ƙaddaran ya faɗa mata. Me yasa ka kira ni har kake gaya mani wannan labari?
Malam, na kasa samun nutsuwa ne. A kullum sai na ji kamar mala'ikun da suke zagaye da ni suna yi min kallon yau ga wani wanda ya taɓa cin amanar matarsa, wanda take bin dokokinsa kuma take kiyaye dukkanin abubuwan da ya shafi aurensu. Dole ce ta sa na kira ka malam, saboda na san sirri na ba zai taɓa fita daga wajenka ba.
Gaskiya ne. To ai Malam Mustapha, su mala'iku suna karɓan umarninsu ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala kamar yadda ya umarce su. Ba haka su suke aiki kamar irin tunaninka ba. Su kansu mala'iku idan suka ga bawa ya saɓa ma mahaliccinsa kuma ya yi nadama ya dawo ya tuba, to su ma karan kansu sukan yi farin ciki ne da irin nadaman da ya yi. Kar ka manta, a cikin Kur'ani mai tsarki, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana wata aya ƙarara inda ayan take bayani wanda duk ya saɓa ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kuma kuka zalunci kawunanku akan wani abin da Allah ya ce kar a yi, sai ka tuna ko kuma kuka tuna da Allah yana kallon ku, kuka yi nadama da abin da kuka yi, kuka tuba da wannan zunubi da kuka aikata, shikenan, shi Allah mai rahama ne.
Ba kamar mu ba ne, ba ruwan shi, nan da nan sai ya yafe maka. Mala'ikan kuma da ke rubuta zunubi na hannun hagunka, shi ma nan da nan sai ka ga ya share wannan laifi da ka yi.
Astagfirullah. Malam, kaga amfanin zuwan naka kenan.
Eh, gaskiya ne. Yanzu mun samu kanmu a wani yanayi, a wani zamani. Ba za mu ce duniya ta lalace ba, tana nan yadda take. Sai dai jama'an da ke cikinta ne wasu suka lalace. Yau an wayi gari, za ka zo ka gaya wa malami irin matsalolinka, wasu laluranka, wasu sirrinka, shi ke nan malamin kuma sai ya je ya ta yayata ka a gari. Kowa sai ya ji wannan sirri. Amma ni, insha Allahu, wannan magana ka ɗauke ta daga ni sai kai. In ka ji ta a waje, to daga wajenka ne, ba daga wajena ba. Ni kuma Mustapha, wannan abu da ka yi, a zahirin gaskiya, ina da yaƙini, ina da kusan tabbacin ma kai Allah ma ya gafarta maka. Sannan ni wannan abu da ka yi ba ƙaramin sha'awa ka bani ba, ka burge ni ƙwarai da gaske.
Ka gafarce ni malam. Amma ta ina mutum wanda ya aikata laifi irin wannan zai burge ka, malam?
Ina son ka sani, akwai fa mazaje wa'anda a kulliyomin suna zaluntar matansu, suna cutar da su, amma ba su yin nadama, ba sa tunanin ma wai suna cutar da su. Amma kai yanzu har kana nadama na abin da kai.
Eh to malam, ai watakila asirinsu ne bai tonu ba.
Wannan abu ina so ka sani, akwai mata da yawa wanda su sun sani, sun tabbatar mazajensu suna cutar da su, amma suka yi shiru, suka bar su da Allah, sai in an je ranar hisabi. Kuma wannan abu da ya faru da kai, ka sa a zuciyanka wata ƙaddara ne kuma mai kyau wanda ta faru da kai, kuma da fatan in Allah ya yarda, tun da ka yi nadama, na tabbatar ba za ka sake maimaita wannan abin da ya faru ba.
Shi ne na farko kuma na ƙarshe insha Allah malam.
To wannan abu, ni yanzu shawarar da nake so in baka, ka koma ga matarka, ka saki fuskanka, ka dinga samun lokaci kuna fira da ita, kana kyautata mata, ka nunka kyautata matan da kake, ka nunka, ka nunka. In Allah ya yarda, wata rana sai ka ga kamar ma ba a yi ba.
To malam.
Allah ya taimaka. Amin. Allah Amin, amin.
ya saka da Na gode.
Amin. To a ci gaba fa da haƙuri.
To insha Allah.
Eh, na baka lafiya.
To malam.
Na baka lafiya. Yawwa. Don Allah a ce ina gaishe ta.
Za ta ji insha Allah.
A gaishe ta da kyau da Ka san tsufa.
Insha Allah za ta.
Kafan dai.
Ki haƙuri ki daina wannan kukan. Insha Allahu na yafe miki. Sai dai gaba ɗaya mu roƙi yafiya gun Ubangiji kuma.
Har yanzu baki gaya min me ya kawo ki gurina ba.
Na san tsakaninki da Mustapha akwai soyayya mai ƙarfi. Kina son sa, kuma shi ma yana son ki. Tun farko dama burin ku aure. Kar ku bar wannan abin ya wargatsa abin da kuka daɗe kuna tanaji.
Ban fahimce ki.
Rashida, so nake ki zama matan Mustapha. So nake Mustapha ya aure ki.
Ba zai yiwu ba. Ban san da wace fuska zan ci gaba da kallon ki ba. Duk sanda nake yi wa Mustapha, wallahi ba zan iya auren shi ba.
Rashida, in har kina son in manta da raɗaɗin da ke cikin zuciyata, in har kina so in manta da abin da ya faru tsakaninki da ke da Mustapha, ina son ki amince min da abin da na zo miki da shi. Shi kaɗai ne zai iya goge taban da ke cikin raina.
In daina tunanin da abin da ya faru cikin ƙwaƙwalwata.
Tabbas babu mace irinki a duniya in taɓa gani. Ban taɓa tsammanin irin wannan halaccin daga gare ki ba. Har lokacin da na bar gidanki tunani nake yi. Ban san wace fansa za ki ɗauka a kaina ba. Bayan kyautatawa da kika mun, ki rufa min asiri. Sannan kuma yau ki zo min da wannan magana.
Rashida, in har kin tuna da duka alkhairin da na miki, to ni ma ina son ki taimaka ki amince da abin da na kawo miki yanzu.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Sunna Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Marabi, eh? Wannan birni ne mai cike da buri. Tabbas idan dai muka yi aiki, to akwai alamun nasara, za mu samu nasara.
Hello, wata rana Allah yadda za mu koma gida cike da arziki mu fasa mu.
Duk sana'ar da muka fara sai ta faskara. A wata mun yi nasara, wata ko akasin haka. Da yawa daga cikinsu ruwan sama ya lalata abubuwan sana'o'inmu. A wata kuma masu siyan ne suka gagara. A ƙarshe muka rasa abin yi.
Me ya kamata mu yi ne yanzu?
Wannan tunanin nake ni Marabi. Kana ganin anya ba za mu gwada kasuwancin data ba kuwa?
Data kuma? Data daga ta nan birjik a ko'ina, wata data ba inganci, wasu kamfanin kawai sun koma ma kaman gasu nan gasu nan dai.
Sunna Data.
Ka ji abin da na ji kuwa?
Na ji mana. Wuri wannan ce mafitar. Babu mamaki.
Amma gaskiya datan ku na da sauri sosai.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Duba gani, an tura.
Gaskiya daga wajen ku zan dinga sayan data. Ina godiya sosai.
Zan kawo muku sauran abokaina.
Shin kin tuna lokacin da muka bar gida ba mu da komai? Alhamdulillahi, Allah ya buɗa mana hanya. Yau ga inda muka kai. Duk saboda Sunna Data. Bi izinillahi ba da jimawa ba zan dawo gida domin mu cika sauran burukanmu. Kowace nasara tana farawa ne da kyakkyawan zaɓi. Ka fara kasuwancinka tare da Sunna Data. Data mai arha, mai sauƙi, abin dogaro kuma mai riba. Sunna Data, amintaccen abokinka kasuwancinka.
Ku yi maza ku sauke manhajar Sunna Data a wayoyinku.
Za ku iya biyan kuɗaɗen wutar lantarki, cable TV kamar su DSTV, GoTV, StarTime da sauransu. Za ku iya siyan katin waya wato airtime. Kana iya siyan katin PIN ɗinka domin duba jarrabawarka, haka zalika samun isasshen saƙon karta kwana. Sunna Data, sauƙi, sauri ga aminci.
Me yasa za ka yi mana haka dan Allah? Kuma ka ce min za a samu motocin na kan lokaci.
Injiniya, ɗaya na tada ta tana ta wata irin shakuwa, ita kuma wannan sai wani bulbula hayaki take yi. Daga motocin ɗaurin aure har zuwa manyan motocin tirela da manyan injina.
Ina gabatar muku da MRS Stallion Extra da kuma Stallion Extra Premium domin manyan motoci masu aiki da diesel. Muna kuma gabatar muku da Premier Full Synthetic 5W30 da kuma Premier Extra 20W50 da kuma Premier Motor Oil SAE 40 da kuma 50 domin ƙananan motoci da kuma Premier Two Stroke Engine domin ƙananan injina na ban ruwa da kuma keke napep.
Da kuma baburan hawa.
MRS Engine Oil mai ƙarfin ingarman.
Ina ma abota kasuwanci, musamman masu son bayyana kyawu irin na Afirka? Sabon katafaren shagonmu na ABF Fashion Hub mun shirya tsaf, domin kuwa a nan ne kadai za mu iya gwangwaje ku da kayayyaki daban-daban irin na maza, kama daga kan huluna, yadika da kuma menless. Ina masu buƙatar takalma gangariya na kecere ne? A ABF Fashion Hub ne kadai za ku iya samun gangariya kala daban-daban.
Ina masu buƙatar turare irin na samari da kuma kwalliyar ɗawisu? ABF Fashion Hub, a nan ne za ku iya samu kowane irin nau'in turarurruka. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Maza ku garzayo 'yan mata da samari, domin kuma 'yan mata kuna iya siya wa samarinku kayayyaki na kecere ni na kwalliyar ɗawisu. Haka zalika kuma mazan kuna iya kecere ni da irin melles, yadika da huluna da takalma gangariya. Maza ku garzayo katafaren shagonmu da ke Triple A Plaza, Nasiru Kabara Road, Zoo Road, Kano, ko kuma a kira mu akan lambar waya kamar haka: 09029254710. ABF Fashion Hub, a nan ne kaɗai muke sake fayyace muku kyawu irin na Afirka.
Badiyata, babu tamkarki, ke ɗaya ce cikin ruhina, tanadin kaina ke naiwa, ba zan canza ba.